Ƙarshen dai tika tika tik, in ji masu azancin magana. A ranar Alhamis ta makon nan ne Majalisar Dattawan Najeriya ta yi karatu na farko, har ma ta amince da ya matsa gaba domin karatu na biyu akan ƙudurorin gyaran tsarin haraji guda huɗu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa mata. Hakan ya biyo bayan muhawarar da aka yi kan ƙudurorin da jagoran Majalisar Dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya gabatar, kuma sanatoci suka yi muhawara a zauren majalisar. Kafin muhawarar dai, tun da farko 'yan majalisar sun shiga wani zama na kusan sa'a guda a sirrance. Ƙudurin ya samu goyon bayan 'yan majalisa irin su Sanata Sani Musa da Seriake Dickson da Tahir Monguno, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sai dai Sanata Ali Ndume ya buƙaci a dakatar da sauraron ƙudurin domin a ci gaba da tuntuɓar ƙwararri kafin a matsa gaba. Daga nan ne aka mika ƙudurin dokar ga kwamitin kuɗi na majalisar, wanda aka buƙaci ya dawo da bayani nan da makonni 6. Sanata Bamidele ya ce ƙudurin sake fasalin harajin Najeriya wani gagarumin yunƙuri ne na sake fasalin tsarin harajin ƙasar. Ya ƙara da cewa waɗannan ƙudurori na da nufin sauƙaƙe yanayin haraji, rage nauyi akan ƙananan 'yan kasuwa da daidaita yadda ake karɓar haraji. A Larabar makon nan ne waɗansu manyan jami'an gwamnatin shugaba Tinubu suka bayyana a gaban majalisar dattawa, inda suka gabatar da cikakkun bayanai kan ƙudurin. A baya dai, gwamnonin Arewa da sarakunan gargajiya da ƙungiyar dattawan Arewa sun yi watsi da ƙudurin, inda suka ce ƙudurin da aka gabatar baya da wata maslaha ga al'umma. Ƙudurorin haraji guda huɗu da aka aika wa majalisar dokokin ƙasar sun haɗa da dokar harajin Najeriya ta shekarar 2024, wanda ake sa ran zai samar da tsarin kasafin kuɗin haraji a ƙasar, da kuma dokar kula da haraji, wanda zai samar da tsarin doka na duk wani haraji a ƙasar da kuma rage yawan haraji a ƙasar. Sauran sun haɗa da dokar kafa wata sabuwar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta Najeriya mai suna Nigeria Revenue Service, wadda za ta soke dokar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa wato FIRS, da kuma dokar kafa hukumar harajin haɗin gwiwa da za ta haifar da kotun haraji da kuma mai kula da haraji. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.